Taho zaki.
Mai dalalo ya ke ko'ina.
Tare da Shamsu Shagon Hassan ne ga Shamsu, mune maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Yawwa jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi, ina muku barka da shan ruwa.
To da farko dai muna miƙa godiyarmu ta musamman ga ilahirin masu kallonmu na faɗin duniya saboda irin gudunmuwa da suke ba wannan shiri ta hanyar addu'o'i da comment. Masu jinjinawa, haka zalika masu suka, har ma masu zagi, duka mune muku godiya sai da ku. Shamsu, mi za ka ce ma masoyanmu kafin mu fara?
Ina magana ga masoya cewa ina godiya akan ƙwarin gwiwar da suke ba mu da kuma zagin da ake mana.
Na'am.
Iyaka dai ni magana da zan yi game da ƙila wani wasu lokutan in ina wasu maganganu. To akwai bawan Allah da nake ganin yana zagi na sosai. Wanda ni yana bani mamaki. To ba zan ce kai ya zagan ba, amma dai kai ya manta cewa wannan muna cikin wata ne mai alfarma, watan azumi. To bai kamata a ce abin da zai riƙa fitowa ko kuma abin da za ka riƙa rubutowa ba zai wuce zagi ba. Amma dai kuma zagin ne na gode, amma dai ina baka shawara ka daina hakan, bai da kyau saboda wannan watan wata ne mai alfarma.
Na'am. Haka. To Shamsu, ai zagi kai ya ɓata wa mutane rai, zagi mu baya samu, wannan shi ke nuna alamun cewa abin da ake yi mai kyau ne.
Na'am.
Eh, dole sai ka samu wani ya so ka, wani ya ƙi ka, ba zai yiwu kowa da kowa a ce ya so ka ba, Malam Shamsu, sai ka yi haƙuri. Wannan kai cikin kashi uku nawa ko guda ai ba ka ɗauka. So, mun ɗan yi ‘yan mantuwa kaɗan a shirye-shiryenmu na baya wanda muke son mu ɗan Musa mutane sun yi mana tuni sosai dangane da wasu 'yan mantuwa da mun kai. Cikin waɗanda Dogon Dogo Mai Takwasara ya kashe, an tuna min akwai Shamakin Bahagon 'Yan Sanda wanda ya masa kisa biyu a Maraban Nyanya, haka zalika ya kashe Bahagon Manca.
Dogon Dogon Sani?
A Dogon Dogo Mai Takwasara nake son in ce.
Ok to.
Ya kashe garkuwar Bahagon 'Yan Sanda, garkuwar Bahagon Musan Kaduna kenan. Kuma ya buge Shamakin Bahagon 'Yan Sanda da sauransu. In aka magana Shagon Jango, shi ma ya kashi 'yan wasa da dama kamar yadda wani ya rubuto yake cewa ya kashe Autan Balangada kuma ya kashe Junior Ramadan da sauran wasu 'yan dambe da 'yan dambe da 'yan lisa.
Ya gaskiya wannan ba gaskiya ne ba. A'a, ba gaskiya ba ne.
To mu dai namu shine in kun faɗi saƙo kuke son a faɗi sai mu gaya muku, amma ni dai ban ga waɗannan kashe-kashen ba, ba zan yi shaida kansu ba.
A babu su, babu su. Ba a yi ba.
Bari mu muna cikin magana ga 'yan damben Gurmaɗa waɗanda sun kai ƙoƙari shekarar da ta gabata da kuma wadda muke ciki yanzu, Shamsu.
Na'am.
Ina za mu zo, Sokoto ko za mu sake halba wani wuri ne?
Kamar mu zo Sokoto, duk da shi wanda zan yi magana a Sokoton kuma ya shafi wani wuri ma da ba Sokoto ba. Don haka zan ce mu fara Sokoto.
To wane ne?
Wanda kamar yana daga cikin waɗanda duk muka jero ɗin nan. Kamar duk don ko ga damben motar nan ni misali ba don da abin da ya faru ba yana cikin waɗanda nake tunanin cewa in ma dambe ne yana iya cin motar nan.
Na'am.
Shi ne Garkuwar Kurma.
Garkuwar Kurma na ɓangaren Gurmaɗa.
Sosai, sosai. To shi ne tabbas.
Na'am. To Garkuwar Kurma matashin ɗan wasa ne, ba zan mance ba shekara 2 da ta wuce ya zo nan Sokoto inda sun ka zo da shi da na Aisha, ba autan na Aisha ba, ga lokacin suna matasa matasan 'yan dambe yana tasowa shi. Ya yi dambe da Bahagon Ɗan Rabi, duk mutane ma da Bahagon Ɗan Rabi ya kama shi nan sai suna ta cewa ai bai isa ya kama shi ba, su san cewa abokan dambe ba ne tun nan wannan gidan na mai Dogon Yaro.
Gidansu abun gidan damben su Abun Abu da Yahaya Dogo.
Eh, gidan su Abun Abu kenan da Yahaya Dogo. Haka zalika kuma ya Bahagon Maganda ya kasai nan wurin. Aka ce Bahagon Maganda wani tsohon ɗan dambe ne kuma ƙuru.
Eh, sosai gabana.
Amma shi a tarihin da shi Garkuwar Kurma ya aje Sokoto, misali a nan Sokoto, kusan in ce dole ka jinjina ma Garkuwar Kurma da kuma wasu waɗanda ya yi waje.
Sosai.
To bari mu duba guda guda mu ga wane shin tarihi ne Garkuwar Kurma ya aje cikin garin Sokoto.
To idan aka ce tarihi, idan zan fara ne koyaushe ni ka san ce gida gida taka fara. Zan fara ne da gidan damben mu na Ahmad ɗan Sokoto.
Na'am.
Tambuwal ɗan Sokoto.
Haka.
Garkuwar Kurma a wannan gidan namu ya yi dambace dambace da yawa, kuma har yau da muke magana yana daga cikin 'yan damben da har yau ba su faɗi ba cikin wannan gidan.
Gaskiya ne.
Lalle har yau bai faɗi ba, kuma ba
Ba ƙin dambe bane, ba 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 kissa bace,
ba ƙin dambe ne yake ba. Wallahi in kullum zai zo a sa mai dambe. Garkuwar Kurma ɗan dambe ne wanda in kullum zaka ce ya dambe zai dambe.
Shi ma ai kullun ne.
Shi ma ai kullum ne gaskiya.
Na'am.
To gaskiya har yau cikin filin nan namu bai dafa ba.
Gaskiya.
Wannan wata babban jinjinawa ce gare shi.
To bari mu duba mazajen da ya kaura da su, sai mu aza kan sikeli mu gani shin yayi wata zarumta da za a yaba mishi.
Ni wanda ya fara bigewa na san kowa ya fara bigewa zuwan shi na so.
To damben shi na farko ya yi dambe ne da Autan Kudawa.
Wanda ya bige Autan Kudawa?
Eh, ya buge Autan Kudawa.
A'a, ba Autan Kudawa bane ba.
Kudawa ya fara.
Saboda ranar ya shigo, ranar da suka shigo har aban abu ke maganan wannan garkuwan da kuka gani shi ya bige 'yan mage ai. Sai yake tambaya, kai Bahagon Biyu, ko kana ɗaukan ma ɗan mage fansa? Sai Bahagon Biyu ya ce eh zai yi.
Wannan gaskiya ne da Bahagon Biyu ya fara
Sai aka ce to bismillah. Wanda da suka yi dambe nan shi kan shi Bahagon Biyu ranar ne aka fara bige shi na so.
Ya kashi Bahagon Biyu babba.
Ya bige Bahagon Biyu babba.
A nan Sakkwato.
Wanda aminin 'yar mage ne.
Eh, wanda shi ma lalle suna ɗaya daga cikin tawagar 'yan mage a cikin tahiyar su ta Kudawa.
Na'am.
To haka zalika a dambensa na biyu da shi ne ya da Autan Kudawa?
Eh.
To damben shi na biyu ya buge Autan Kudawa, yana ɗaya daga cikin manya-manyan matasan da kudu suke ji da su, kuma kisa wanda yake kisa mai kyau in ka dibi damben sai da ya gama wahal da shi Autan Kudawan ma kafin ya buge shi.
Sosai. Ai Garkuwar Kurma da gani yana daga cikin 'yan dambe masu basira kamar irin su Autan Mamman, saboda ko shi wata
Bari mun kare sai ka gaya mana sirrin damben.
Na'am.
Abin da ka fahimta ga damben shi da abin da ke bashi nasara. A dambensa na uku ina ga ya dambe da Bahagon Ɗan Rabi wanda ake kira Bahagon Shagon Shago yanzu.
Shago, eh, na'am.
Ya damben ya kaya?
To damben dai an yi daga ƙarshe dai da turi ne shi Bahagon Ɗan Rabi ya faɗi. Wanda za mu ce kisa ne saboda alƙalin wasa ya bada, wanda daga baya har shi mai gidan damben ke cewa gaskiya wannan ba kisa ne bai kamata a bada ba.
Gaskiya.
To amma tunda alƙalin wasa ya riga ya bada kisan, me za mu ce? Ya bige Bahagon Ɗan Rabi.
Ya buge Bahagon Ɗan Rabi. To mu je ga damben shi na huɗu wanda ya yi da Ahmad Makera, ko in ce Shagon Haro ko?
Shagon Haro.
Eh, ya yi dambe da Shagon Haro wanda yaron kusan in ce in ba ka ce Ahmad Makera ba nan Sokoto ba za a gane shi ba.
shidda faɗuwa shidda.
To Shagon Haro ya yi dambe shidda.
Faɗuwa shidda.
Faɗuwa shidda.
Cikin wanda suka buge shi Garkuwar Kurma na
Cikin wanda suka buge shi Garkuwar Kurma shine ya masa kisa na biyu bayan Autan na Aisha ya kashe shi.
sosai. Tabbas, tabbas.
To ki kashin na ila ya yi wuya?
Bai yi wuya ba.
Me yasa?
Saboda Eh, ina tunanin kamar cika farko ce.
Caka farko ya kasai ko ta biyu? To a bi mu a shirye-shiryenmu na Al'amin Sokoto TV, za mu kawo muku duk waɗannan dambe-damben na Garkuwar Kurma da muke magana.
Insha Allah.
Kuna iya zuwa shahinmu na Al'amin Sokoto TV da ke na pejin mu na Al'amin Sokoto TV a Facebook da kuma gidanmu Arewa TV. Kuma mun ji daɗi, mun ga canji sosai, kuna danna mana following sosai a wannan
Kuma muna buƙata a ci gaba ci gaba ne.
Kuma muna buƙata a yi ta danna mana following, wayanda ba su yi ba don Allah su yi liking kuma su yi share. A damben shi na biyar da waye dambe? Ya yi dambe da Abu na Inda mai ƙarfi.
Na'am.
Eh, Abun Inda kuma wanda
Ok, ya fara dambe da Abun Inda kayan ya da Shagon Modi ko?
Eh, ya fara buge Abun Inda ne, Shagon Modi fansa ya zo ɗauka.
Ok.
Ya yi Ya buge Abun Inda a caka ta biyu bayan da sun yi tunkuna makwaɗo sosai a caka ta farko.
Ya bige Abun Inda.
Allah ya bashi nasara a turmi na biyu, ya ɗauko hannu ya naushe shi ga karan hanci ya bashi zaune. Sai damben shi na shidda nake son in ce kisa na shidda da ya yi shine ya kashe Shagon Modi.
Shagon Modi sosai. Shi ma Shagon Modi idan za ka gan shi za ka ga matashi ne dan dambe mai ƙarfi. Dirare kuma.
Dirarre ne sosai.
Sosai. Duk da dai ba duniya ba ta wani sanin shi ba. Ba fita yake ba.
A duniya ta san shi saboda rauni ya samu ga hannu yadda Autan Mamman ya samu, shi ma haka ya samu rauni. Ana ce mishi Shagon Bahagon 'Yan Sanda a gidan damben Fiyalu na Kaduna, a nan ya yi duk buge-bugen da ya yi, yaron yana da zahi sosai. So ya dawo da dambe.
Amma in za ka yi magana akan Shagon Modi ba kowa zai iya fahimta wa ma kake magana ne ba.
To Shagon Modi kamar dan damben gida ne yanzu gaskiya tunda ya bar hita. Biyar shidda kenan ko?
Eh.
To sai kisa na bakwai shine ya ma Autan Balangada, Autan Bahagon Balangada mai dambe.
Na'am.
Idan ina iya tunawa.
Cikin damben mota ba.
Eh, kisa na bakwai kenan da ya yi a nan gidan.
Sosai.
To ya kashe shi, wannan dambe ne wanda ya zo da cece kuce, ya zo da
Har ma gowa ya zo da rikici tashin hankali.
da komi ya taho da ita. Inda a Autan Balangada ya sauke shi ya faɗi, rafari ya ce ba kisa ba ne, an ka tashi kuma Allah ya bashi nasara ya yi ma Autan Balangada kisan da ba a taɓa yi masa ba a tarihin shi na dambe.
Sosai, tabbas, tabbas. Kisan ya yi muni.
Eh, ba mu yi sati guda da cewa shi ba a taɓa kashe shi ba, ya gaya ma duniya shi Autan Balangada cewa ba a taɓa yi mai kashin da sai da An ka dawo ana neman rai ne ba, to sai gashi ashe cikin Sokoto ne za a yi mai wannan kisa.
Wallahi Tallahi, wallahi tallahi, kisan abin ya yi muni.
Kisan nan ya yi muni sosai.
Ya yi muni.
To sai kisa na takwas, ya kashe Dogon Shegiyar Mota.
Sosai. Wanda Dogon Shegen Mota, ko shi duk wanda ya san shi yanzu ya san matashi ne madambaci, ga hannu ga kafa.
Gaskiya ne.
Don haka Garkuwar Kurma ya kai namiji.
Ya kai namiji wannan kisan da ya mishi.
A yaba mai wannan ɓangaren sosai.
To sai na tara kuma shine ya kashe Garkuwa Shagon Alabo, Fatalwa Shagon Alabo.
Shagon Fatalwa Shagon Alabo.
Shagon Fatalwa Shagon Alabo ko?
Na'am, wanda shi kan shi sanannen dan dambe ne.
Yana so ƙoƙari sosai da duniya ta san shi a harkar dambe gaskiya.
duniya ta san shi daidai gwargwado.
So ina ganin wai kisan nan bai hitar ba ko wa'anda ya yi cikin
A'a, akwai wani mana, ai ya bige dan Alin ba ta isaka.
Ya kashe dan Alin ba ta isa ka, kisa na 10 wanda yake na a cikin wannan gida. Jama'a, gafarce ni da na ce tara. Babu wani?
Eh, to ya dai can jaras da wasu.
To shine Eh, to bari mu duba damben da ya can jaras da su kuma da waɗanda sun kai mai tauri a nan Sokoto, babu kamar Dogon Mamman Raba Gardama.
Na'am, sun yi dambe ya kai su nawa?
Wanda da ake ce ma Dogon Awilo.
Awilo.
Sun yi dambe ya kai kwara huɗu.
Amma ba wanda ya
Babu wanda ya buge wani, kuma damben ana wahala. Haka zalika ya kaura da Shagon Kosilaye.
Wanda shi ma an yi ba dare ba rana.
Sun yi babu dare ba rana, sun yi cankuna makwaɗu.
Sosai.
Wannan damben bai yi kisa ba.
Amma dai da ƙarshe bai gwani ba.
Haka zalika sun yi dambe da Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda, shi ma an yi kacar wacar, babu wanda ya buge wani. Sun yi wani dambe mai ƙayatarwa da shi da Jiniyo Ramadan, inda kowa ya bugi kowa, kowa ya kauri kowa, kuma kowa ya ji kowa, babu wanda ya
Kuma ya yi dambe Ramadan, sosai. Kuma ya yi shi kan shi duro ɗin da guda biyu da wannan shi Shagon Fatalwa Shagon Ala.
Eh, sun sake har sosai.
Sun sake yin duro biyu don damben su ina ji uku ɗaya kisa biyu kuma babu kisa.
Biyu ba su yi kisa ba.
Bayan za a ce wa ya bige Garkuwar Kurma, inda filin damben mu ne na Sokoto.
Marabanyan ya ɗauke Yar Mage.
Da a duniyar dambe yau na matasa 'yan dambe masu matsala, masu wayo.
Eh, masu tashe kuma.
Masu tashe.
Haka, eh.
To lalle duk yadda kake, in dai za a ce ka jero su, ina ganin ba da za a ka jero ɗan dambe nawa ba ka jero Yar Mage ciki ba.
Wannan gaskiya ne.
Garkuwar Kurma ya buge shi, don haka shi yasa nake cewa ina Ya bashi.
Ya nemi fansa kuma ya buge shi. An je Dambe Warriors ya yi mai kisa biyu cikin dambe guda da sauransu, kusan in ce
Ya zo abokin shi ya zo neman mai fansa kuma ya buge abokin nashi wa Bahagon Biyu, kamar yadda muka yi muku bayani.
Kamar yadda mun kai magana nan cikin To kuma ya yi ta ɗauki ba daɗi dai da sauran wasu manyan 'yan dambe wanda saboda lokaci ba za mu ce duka sai mun zana su ba.
Na'am.
Bari mu sake, tun da mun ce wayo adon tafiya ne, za mu ɗan dawo Jamus kafin mu shiga kudu.
Akwai wayanda su ma sun buge shi Shagon Mada shekaran nan.
Eh, an buge shi a wannan Bahagon Jamilun Bangi ya buge shi a Katsina a damben kuɗi.
Shagon Garkuwar Kurma kenan. Katsina.
Haka zalika
Bahagon Ramadan.
Bahagon Ramadan ya kasai a Maraban Nyanya. A Ogere kuma Zazu na Dan Ali ya kasai.
Ya mai duka ɗaya Wanda ƙarshe ƙarshen nan ne ma ina ji muna gab da zuwa ya zo ya damben mota.
Kafin ya zo ya yi damben mota da Alasan nan ne Zazu ya yi mai zuwa guda a Ogere.
Na'am.
Duk da akwai wasu kashe-kashe da kana ce abubuwan da yawa ba za mu tsaya duka sai mun yi sharhi kan su ba.
Na'am.
Bari mu ɗan dawo Jamus kafin mu koma Kurma da mu ɗan cinto wasu. An jawo hankali na kan wasu abubuwa masu muhimmanci, Malam Shamsu, wanda mantuwa ce, dole a yi mana uzuri a matsayin mu na 'yan adam.
Sosai.
Cikin matasan da sun ka hito duniyar su ta san su ma, waɗanda ba sun ka hito kwata-kwata ba a san da zaman su ba. Akwai mutanen da sun ka ce in gaya ma Shamsu Shagon Niga ma kamar duk Bahagon Ramadan ya shahe su. Sun shi ba a ma san da shi ba.
Eh, wato abin dama ni yana yi min ƙaiƙai ga zuciyata, saboda me? A mai yawan mutane yanzu idan za ka musu magana, gaskiya mafi yawa ma ba su san waye Bahagon Ramadan ba.
Kwarai da gaske, sai da wannan abun na kaddara ta kama shi ya kashe Bahagon Cindo bisa tsautsayi ya kashe shi, kuma wannan zambe ya zama sanadiyar wancan mutuwar wancan dan dambe a lahira.
Ya zama mutuwar Sosai.
To yana ɗaya daga cikin
aka yi wuf aka gano waye wa Bahagon Ramadan kaza.
Kwarai da gaske.
Ma wannan yaron jarumi ne tun lokaci, kan kumanta Garkuwar Kurma mun gaya muku jajircewar shi da kuma ƙoƙarin shi.
Gaskiya ne.
Sannan nan Garkuwar Kurma za ka ga ma mafi yawan 'yan damben da ke buge shi ko dai tsara shi ne ko kuma sama da shi, amma dai aka zo wannan yaron kaga yadda ya mai.
Gaskiya ne.
Bahagon Ramadan gaskiya mutane ina ga ba su mai da hankali akan shi sosai ba.
To ya haye kashe-kashe masu dama bancin shi a Garkuwar Kurma. Bari mu duba waɗanda kuma ya hau bita kansu ya wuce. Akwai 'yar magen nan da kowa ke abin nan.
Ta magana sosai.
Kusan in ce bayan Bahagon Inda Mutum na harko harko wanda ya huda yaron nan da zahi ne, a ina ganin shine A garin Katsina ne an kai wannan damben.
Bahagon Ramadan. Sosai, insha Allah, sosai tabbas.
Ina ga damben kuɗi ne, damben ma sai da ikai su dare.
Sosai.
Lokacin da yamma ya sace shi yana abin nan, ya buge shi ya faɗi.
Ya zubar da shi.
Haka zalika 'Yar Mage ya zo ya rama, kuma sun kaje Maraban Nyanya an ka sake sa musu damben kuɗi a gidan damben Idris Bambarewa. A nan ne Bahagon Ramadan ɗin ya sake ya kashe.
Ya sake bige 'Yar Mage.
'Yar Mage.
Karo na biyu.
Karo na biyu kenan.
Sosai.
To akwai kuma wasu 'yan dambe waɗanda ya kasa sun muna iya tunawa, wasu kuma ba za mu iya tunawa ba. Ya kashe Bahagon Ucu a Katsina kusan kisa biyu. Haka zalika ya buge tunamin sauransu.
Bahagon Ucu, kamar yadda nake so in fahimta, kamar zan ce ko bai ce ba, zan ce ya girmi Junior, ba zan ce ya girmi Bahagon Ramadan ba dai, za su yi tsara kai, zan ma iya cewa zai iya girma Bahagon Ramadan.
Ya girmi Bahagon Ramadan.
Sannan yaro ne mai zahi, yana da hannu, yana da ƙafa.
Gaskiya ne.
To wannan jiyo Bahagon Ramadan ya gama da aikin shi, ya mai kisa biyu.
Kuma ya buge Bahagon Wuta Wuta, wani yaro da ake kai wani mai zahi, shi ma ya kashe shi a Kano. Sun kowa ya buge wani, kuma ya je a birnin Kebbi gabana ya buge shi wannan Bahagon Wuta Wuta. Sun yi ba dare ba rana da shi da aljanin Yahaya a cikin garin birnin Kebbi.
Sosai.
Amma fa akwai ɓannace-ɓannacen Bahagon Ramadan fa a cikin garin Katsina sosai. Ya yi buge-buge a Maraban Nyanya ma, ya yi buge-bugen 'yan dambe da dama. Bahagon Ramadan, abin fa suna da yawa, an ka ce abin nan ta shigo kasuwa.
To ni akwai wani matashi ɗaya wanda shi kan shi kuma kamar ina da ɗan da ƙaiƙaiƙaiƙa a ɗan ambato mutane shi, saboda zan fahimci wasu don ba zan ban manta ba sai da na ga damben shi da Sha'aban. Kwatsam sai ake gaya min cewa ai wannan damben ma Sha'aban ya zo neman fansa ne. Shi ne Autan Sanin Gidan Ɗan Kande.
Eh, to Autan Sanin Gidan Ɗan Kande kusan in ce ba mutum ne mai yawan kashe-kashe ba, amma aljanin Bahagon Nasarawa shine ya kamata a ɗauka a yi sharhi.